Babban zance, magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai bismillah, Allah, Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer, kowa na murna, lallai mun shiga daula.
So the only way da zaka samu inda da kwamfuta na bai ba, amma in ka je badaru, badaru da nake nufi gurin yan waya, zaka samu akwai waya irin ƙanana ɗin nan daga na 5,000, 7,000, 10,000, 20,000, wa'inda suke sai da wannan zaka samu wayan da zaka sa. To wannan waya din, idan kai downloading din wannan app ne, zaka dinga mining din kayanka a hankali, kana tara coins, kana tara coins din. By the time, the only way, gatan da aka maka yanzu cikin sauƙi, baka ɗauki ko ₦5 ba. Pi ba ta buƙatar ka ɗauki ko ₦5 ka kashe gurin mining wannan Pi. Abunda kawai ake buƙata, ka yi downloading din shi a cikin app ɗinka. Da zaran ka yi downloading din shi, ka fara mining, yanzu ka tara. To by the time bukatan su yanzu, in ka ga baka mallaki Pi coin ba, kai ka cutar da kanka. Amma duk hanyar da za yi, don abun da ya sa aka ce kuma wannan coin ɗin, ana so a fahimtar da kai abun da ka je kai downloading ɗin nan sunansa kuɗi. Yaya za ka yi ka gane kuɗi kuma ka mallake shi, ka yi amfani da shi? Ana so a tabbatar maka. To wannan shine sai aka ce maka sai kowa, wancan yana da shi, ina da shi, wancan yana da shi, kaga ka samu kayan da zaka canja shi dama. Yawa, to kaga an samu accessibility, kowa ya samu kuɗi. To tunda yana da kuɗi kuma ina da bukatu, to kai ma yana da bukatu, wancan ma yana da bukatu. Dama in kana da bukatu, kuɗin ka zaka je ka ɗauka abin da kake so, sai ka ba da kuɗi, sai a baka abin da kake buƙata. To wannan Pi din shi ma shi yasa muka ce kuɗi ne. To amma kuɗin shine wannan dan wayar da kake da ita na 5,000 ɗin nan, duk abin da ka gani kana so zaka saya, kai zaka tura mutum Pi, shi kuma ya ɗauki kaya sai ya baka. To shi yasa muka ce kuɗi ne, za a yi amfani da shi, amma ta ina? Ta yanar gizo. To amma ya za a yi a same shi, a mallake shi? Shine sai zama sai mining ko saya. To mining da saya, Bitcoin ba za a iya saya ba, da sauran coins ba za a iya saya ba. Amma ya za a yi wannan? Shine dalilin fitowar Pi. Wa'annan mutane da ake ce musu su Dr. Nicholas Kokkalis, wasu HOD na department na computer science and blockchain technology a Stanford University, wanda shi da Chengdiao Fan da Vincent suka haɗu da kuma sauran mukarraban da suke tare da su kotun, aka ce to ga hanyar da za mu bi mu samar da wannan abu, tun da kafin lokacin babu wani hanyar da za ka yi ka mallaki coin. Kamar yadda muka faɗa, za ku ga yana ta maimaita shi, shine sai sun wannan mining da za ka yi ko kuma siya za ka yi, kuma wa'ancan problem ɗin ba zai baka dama ka mallaka ba. Su kuma sai suka ce to wannan abin da za mu yi shine ka samu accessibility to wannan.
Yanzu na fahimce ka, duk bayanin naka a dunkule, hanya ce mafi sauƙi wanda yake kowa a duniya zai mallaki wannan kuɗaɗe da za a fara amfani da shi. Shi yasa ake haƙan shi kenan, shi ne mining ɗin da turanci.
Mining.
Wato lokacin da kowa aka tabbatar ya samu abin da ya sama, to a lokacin nan kawai amfanin shi zai bijiro.
Amfanin shi zai bijiro. To amfanin shi zai bijiro ta hanyar shi ne, wato kamar yadda muka faɗa, za ka tura wa mutum shi, shi kuma ya karɓi abin da kake so ka saya. So yanzu shirye-shiryen da ake yin ya zama duk duniya, duk wanda yake da sha'awa, tunda ba dole ba tilas ba, lallai sai a rarrashe ka ba, ba za a matsanta maka ba, amma in ka taimaka wa kanka, dan gara ka yi a yanzu kafin lokaci ya riga ya zo ya ƙure. Wanda yanzu tafiya ma ta yi nisa, alhamdulillah, tun da yanzu akwai coins da aka yi mining. Yanzu ko da kwanan akwai irin RENEC da muke taɗi ɗazu, yanzu fa an kulla mining ɗinsa, sauran kawai abubuwa su fara tafiya. So haka shi ma wannan ɗin nan, idan mutum bai yi ƙoƙari ya yi mining din shi ba, bayan da za a za a Nan gaba za a zo a yi mining shi, don saboda akwai total supply 100 billion ne dama suke da shi, wanda akwai Pi Foundation suna da guda, an ware musu guda 10,000, sannan 20,000 kuma su kuma na koti, sannan 65,000 shi ne aka ba mu dama za mu haƙe shi.
Shi ma fa za a je na mining nan gaba?
So sannan kuma akwai 5,000 wanda kuma shi zai zama a matsayin kamar liquidity na shi wannan abun. So wannan abun idan ka samu ka mallake shi, ka taimaka wa kanka. Abun da ya sa kuma su suka zo saboda su kawo wancan tsarin yadda kowa zai mallake shi, saboda in mutum ya mallake shi din, zai biya bukatunsa yanda yake so, zai tafiyar da al'amuransa yanda yake so. So Da suka yi wannan tunani din, suka tsaya suka yi aiki a kai dare da rana, sai ya zama na duk wanda Allah ya sa ya mallake shi, an yi abin da suke ce masa wallet, wanda kaman asusu ne, inda za ka je ka lalitanka, za ka zuba kayanka, duk abin da kake so za ka ebe shi, sai ka tura. Kai kuma wanda ya gani shi ma yana da irin wannan asusun, kamar yadda za ka yi transfer a banki, yadda za ka yi transfer a banki kuma wancan amma transfer ka ga ya shigo, haka shi ma wannan kana yi the same thing za ka ga ya shigo. Yana shiga ɗin nan, sai ka je ka duba abun da kake so, duk abun da ka ga ya maka sai ka saya. To nasarar da aka samu daga kirkiran wannan abun, na farko revolution suka ce suka so su kawo. Tun da asalin Bitcoin da wa'ancan abubuwan da muka faɗa din, tun daga kirkiran su yanzu bai yi sabin wa kowa a duniya ya mallake shi ba. Su kuma sai suka ce, to bari mu zo mu yi yanda za a mallaka. To wannan revolution na farko kenan da suka kawo, shine ya zama da ba a yin shi a waya sai a kwamfuta, yanzu kuma an ba da dama an sauwaka.
Kowa zai iya mallaka, eh.
Kuma dama kullum ita technology abinda take sauƙi take sama maka a rayuwa, sauƙi. Don yanzu in ka ɗauki ka ce ba za ka ba zai yi ma yanzu ka yi rayuwa babu technology ba. Yanzu kamar ka ce wallahi ni ba yanda za a yi in tafi Makka da kafa, ai da jirgi, sai dai da kafa, ka wahalar da kanka. Ko in tafi da doki, ka wahalar da kanka. An koma ana tafiya da mota, duk ci gaba aka dinga samu. Daga mota, daga kafa aka koma da dawakai, daga dawakai aka koma da motoci, daga motoci aka koma ana hawan jirage. Duk ƙasan da kake so zaka je ka a duniya. Me ya kama wannan? Technology ne. Waɗanda suka yi wancan ire-iren wayannan mutanen su suka yi wannan ɓangaren fasaha din. Sannan kuma in ka ɗauki irin like Facebook, shi Mark Zuckerberg matashi ne da lokacin mutum biyar ya kirkira, mutum uku, mutum biyar ya nemo, ya ce mu zauna mu yi wannan abun, ga abun da nake son yawa. Mutane suka zage shi, abokansa suka zage shi, suka zazzage, suka ce wannan abun wai Turawa ma yawa, kamar yadda yanzu ake a gensin yan fa, wani mahaukaci ne zai ebi kuɗi ya baka wa, duk ba shi ne ba.
Kamar da ake muku yan
A'a, ka tsaya ka fahimci me ake nufi da abu. So sun gama zage shi, guda uku suka tafi, shi da abokinsa suka zauna, ya ce yau na zama billionaire, tunda yanzu ga shi ne na shida masu kuɗin duniya. Yaro ne matashi, ko shekara 40 bai kai ba.
Professor, ina baka kamar malami ne a mai wa'azi na masallaci, ya dinga magana kenan. Kuma gashi saboda yanayin lokaci, kuma akwai wanda suka ce za su yi tambayoyi. Masu kallon, bari mu je mu anshi wannan sako. Idan muka dawo, mai tambaya za mu gan shi zai zauna kuma sai ya ma ainihin professor. Amma muna so kai mana wani ƙoƙari, kowane tambaya ka ansa shi kada ya wuce a cikin minti 1, 2, tunda ka san yanayin production da yanayin talabijin, muna amfani da time ne.
Haka ne.
Yau dan na san kamar nan yanda ku yanda malamai suke gudun wa'azi, sai an ƙwace microphone wani lokaci. Masu kallo, bari mu anshi wannan saƙo mu dawo.